بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda gashi da ikonsa ya sake mai kaddamu a cikin wannan majalisi mai albarka, a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke bakin ƙofar gidan Malam Muhammad Khadir. Ruwa biyu, ga karatu ga kuɗi. Da malam zalla ne, yanzu ko ɗan kasuwa ne. Domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, kamar yadda mun ka alƙawallanta. Mun alƙawallanta cewa bayan ƙarewar Riyadu Salihina za mu canja tafiya. Wannan majalisi ya kasance majalisar tauhidi. Allah ya ƙaddari ayi karatu Riyadu Salihina tun daga farkon shi har ƙarshe. To mun ce bayansa za mu sayya Kitabu Tauhidi, mu buɗe da shi, daga nan kuma sai mu riƙa biyewa da littattafan da sun ka shahi aƙida ta tauhidi. Mun zaɓi wannan littafi Kitabu Tauhid kasancewa shi ya shahara ga musulmi. Littafi na shehin malami Muhammad bin Abdul Wahhab. Muhammad bin Abdul Wahhab al-ma'ruf ne la yu'arraf. Duk mai karatu littattafai na aƙida ya san Muhammad bin Abdul Wahhab, wanda Allah ya ƙaddari an haife shi hijira ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam shekara 1115, gari na Uyaina. Uyaina tana daga cikin Najd, ƙauye ne na Riyadh, babban birni na Makka. Ya yi karatu ga babansa ɓangaren abin da ya shafi fiƙihu da sauran ulum. Bayan babansa ya yi yawon karatu, ya zo garin Makka, ya yi karatu ga maluma daban-daban, haka Madina, irin su abin nan ƙasa ta Busra da sauran garuruwa daban-daban ya yi yawo. Kuma abin da ya shahara a kai shine ɓangaren aƙida ta tauhidi, tare da cewa yana da ulum, yana da fannoni daban-daban, yana da cikin mutafannin, amma ya yi fice ɓangaren tauhidi ma. Allah ya ƙaddare shi da haddace Alƙur'ani tun yana yaro ƙarami. Ɓangaren hadisi yana da ido, ɓangaren tafsiri yana da ido, ɓangaren fiqhu, musamman mazhabi na Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Kuma duka malumma na sunna, malumma aqida, zaka ji suna yabo ga wannan malami mai albarka. Irin yana daga cikin mutanen da ake lissafa su cikin wanda suke mujaddidu na masu jaddada addini. Amma sai dai ɓangaren maƙiya kuma suna kushe shi. Yana da maƙiya ƙwarai, mushrikai da 'yan bid'a. Shi yasa abin da ƙiyayya ta haifar, Ta ɓangaren shi, a ɓangaren 'yan bid'a da mushrikai, dukkanin wani mai biyar tafarki irin nashi, mai biyar aƙida irin tashi, sai ga ana faɗin alwahabiyuna ne, waɗancan alwahabiyuna ne. Kenan wane ba wahabi ne, ita kanka da shi. Kaga su gare su suka ne. Sai an ka dace in ka ɗauko ɓangaren shari'a yabo ne. Ya ce alwahabiyuna ne, kiran mutanen alwahabu, mutanen Allah ne. Yana mun fahimta. Ya ce wani ba wahabi ne, mutuna abin nan, mutuna Allah ne. Wane ne alwahabu? Allah, ko ba haka ba? Ya ce wa Muhammadawa ne, masu biyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Muhammad bin Abdul Wahhab ya yi fice ƙwarai, kuma Allah ya karɓi rayuwa ta shekara 1206. Allah ya karɓi rayuwarsa. Kuma ya yi wallafe-wallafe daban-daban. Littattafansa mafi shahara malam shine wannan Kitabut Tauhid. Akwai kuma Kashfu Ashubuhat, duk suna cikin littattafansa. Akwai Alqawaidul Arba'a, akwai Usulul Thalatha, duk yana cikin littattafansa. Daga cikin littattafansa har su kuma ɓangaren sanannu akwai Alkaba'ira. Ya wallafa littattafai da yawa malam. Wannan malami ne wanda wannan musamman wannan littafin nasa Kitabut Tauhid ya samu karɓuwa ƙwarai ga musulmi. Shi yasa kake ganin daga cikin maluma wanda sun ta sharhi wannan littafi irin su Fathul Majid, wanda Abdurrahman bin Hassan ya wani abin nan ne yayi sharhin sa, kuma ga abin nan Qaulul Mufid ala Kitabut Tauhid na Uthaymin. Uthaymin ma ya sharhi wannan littafin nasa. To amma mun nemi mu sanya matanin domin ya kasance shimfiɗa akan littattafan da za mu tabi'ewa da su. Mun gane ko? Mala ya soma da alhamdulillah, wannan ɗan takaita kenan dangane da shi Muhammad bin Abdul Wahhab, tare da cewa ko ba a yi ko ba mu ɗan takaita bayanin shi ba, sananne ne ga al'umma ɓangaren makiya da masoya. Yalla mun fahimta. Yace alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Nahmaduhu, muna godiya ga Allah. Wa nasta'inuhu, muna neman taimakonsa. Wa nastaghfiruhu, muna neman gafararsa. Wa natubu ilaihi, muna tuba zuwa ga Allah. Wa na'udhu billahi, muna neman tsara Allah, min shururi anfusina, daga sharukan kawunanmu, wa sayyi'ati a'malina, da kuma munana ayyukanmu. May yahdihillah, duk wanda Allah ya shirar da shi, fala mudilla lahu, bai da wani mai batar da shi. Wa may yudlil, duk wanda ko Allah ya batar, fala hadiya lahu, bai da wani mai shirar da shi. Allah shirar da mu. Wa ashhadu, na shaida, Allah ilaha illallah, ba abin bauta da cancanta sama ga ƙasa in banda Allah. Wahdahu la sharika lahu, shi kaɗai ne bai da abokin tarayya Allah. Wa ashhadu, mala ya ce kuma na shaida, anna Muhammadan, lalle Annabi Muhammad, abduhu, bawa Allah ne, wa rasuluhu, kuma manzon Allah ne. Mala ya ce amma ba'ad, tunda yayi wannan takaitaccen muqaddima, ya ce amma ba'ad, bayan wannan, qala Allah ta'ala, haka ne Allah maɗaukaki yana cewa, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Jinsi na aljani da jinsi na mutum, Allah ya ce ba halice su domin komai ba illa liya'budun, face da su bauta mini kawai. Mutane da aljannu duka Allah ya halicce su ne domin bauta. Wa qala ta'ala, ya ce kuma har Allah madauki yana cewa, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, haƙiƙa mun taka suwa fi kulli ummatin, a cikin kowace al'umma mun taka da rasulan, manzo. Abinda yake faɗa ga al'umma sai idan ya zo, An i'budu Allah, ku yi bauta ga Allah, wajtanibu taghut, kuma ku nisanci at-taghut. Yanci at-taghut za mu gani duk wani abin da za a bauta na ba Allah zan taghut. Wa qala ta'ala, har wa Allah madauki yana cewa, wa qada rabbuka, ubangijinka ya yanke hukunci, Allah ta'budu, kar a yi bauta ga kowa, kar ku bauta ma kowa, illa iyyahu, in banda shi dai, shi kare za ku bauta ma, kar ku bauta ma kowa in banda Allah kawai. Wa bil walidaini, iyaye biyu, uwa da uba, ihsanan, su ba bauta musu ake yi ba, kyautata musu ake yi. Imma ya balughanna innaka al-kibara, da a kaddara ɗaya daga cikin su ya kai makwarar tsufa tare da kai, Allah bai karɓi rayuwarsa ba, aw kilahuma, ko su biyun gaba ɗaya suna tare da kai kana musu hidima, fala taqul lahumu uffi, kar ka faɗi uffi akan su. Duk yanda za ka yi musu hidima, kar wani lokaci ka abin nan ka matsu da abin da suke sa ka na ikaza ikaza ikaza, haka faɗa musu kalma ta uffi. Tare da cewa uffin cikin kalmomin da za a faɗa ga iyaye ita ce kalma mafi ƙasa, ba fara da manyan kalmomi ba, magunguna wanda ba su dace ba, masu girman laifi, sai an ka kawo wadda take mafi ƙasan laifi. To ko kalma mafi ƙasan laifi ba a yarda ka faɗa ga iyayenka ba, duk hidimar da kake musu. To balantana ka faɗin babban magana a kansu, magana ta ɓacin rai, uffin ma an ce kar ka faɗa a kansu. Wala tanharhuma, kar ka tsawace su. Wa qul lahumu qawlan kariman, ka faɗa gare su qawlan kariman, magana wadda take mai karamci, magana mai kyau wadda ta dace. Wa khfid lahumu janaha dhulli min ar-rahma, idan ka zo wajen iyayenka kai ƙasa ƙasa da fukafukanka domin su iyayenka, min ar-rahma, domin tausayi a kansu. Duk matsayinka in ka zo wajen iyaye ka nuna dai kana ƙasa gare su. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Kuma bayan mutuwa haro hidima ba ta kare ba, haro haƙoƙinsu ba su kare ba. Wa qul, ka faɗi cewa, rabbi irhamhuma, ya ubangiji, irhamhuma, ka ji kansu, kai musu rahama, kama rabbayani saghira, kamar sun karye ni ina yaro. Wa qala ta'ala, har wa Allah madauki yana cewa, wa abudullah, ku yi bauta ga Allah, wala tushriku bihi shay'an, kar ku hada shi da wani a cikin bauta. Ku riba ayoyin da malai ta budewa da su malam, dan ka san da tauhidi ne tsintsa, haƙƙin Allah dai haƙƙin Allah yana gaban kowane haƙƙi. Wa qala ta'ala, har wa Allah madauki yana faɗa, qul, ce da su, ta'alau, ku zo, atlu, in karanta muku, ma harrama rabbukum alaikum, abin da Allah ya haramta shi gare ku. Zo in karanta muku, zo in karanta muku abin da Allah ya haramta shi akan ku. Allah tushriku bihi shay'an, alaikum Allah tushriku bihi shay'an. Ku kiyaye wa Allah ya dora akan ku, kar ku hada shi da wani wajen bauta. Wa bil walidaini ihsanan, iyaye guda biyu a kyautata musu. Kaga su ba bauta musu ake, ihsani ake musu. Wala taqtulu auladakum, kar ku kashe ɗiyanku da Allah ya baku, min imlaqin, saboda tsoron talauci. Wannan bonus ne ina ta isa muku ne, babu shi rubuci. Nahnu narzuqukum, Allah ce mu ne ke arzikta ku, wa iyyahum, da su ɗiyan, kar ku kashe su. Wala taqrabul fawahisha, kar ku kusanci alfawahisha, alfasha ko alfashoshi. Ya ce fawahisha, alfashoshi da mayya da ƙanana kenan. Ma zahara minha, wanda sun ka bayyana daga cikin su, wanda za ka yi bayyana a gani, wa ma batana, da wanda sun ka ɓuya. Alfasha da ta ɓoye da ta bayyane, kar ku kusance su. Wannan Allah na ƙara mayar da raddi ne ga wasu wanda shi ɗaya yake nuna musu ai laihi in dai ka ɓoye ka aikata babu komi. Abinda Allah bai so ka zo ka bayyana. La yuhibbu Allahu al-jahra bi su'i min al-qawli. Eh, sun ce ai duk abin da dai ka ɓoye ka yi to bai da laihi. To sai Allah ya ce a'a, alfasha da ta bayyana da ta ɓoye duk kar kusance ta. Wala taqtulu an-nafs allati harrama Allah illa bil haqqi. Kar ku kashe rai wanda Allah ya haramta a kashe illa bil haqqi, sai akan haƙƙi, sai akan dalili. Haƙƙi wanda shari'a ta yarda da shi.
Zalikum wasakum bihi, wannan ana muku wasiya da shi ne la'allakum taqilun, domin ku hankaltu da abin da ake karantar da ku. Wala taqrabu malal yatimi, kar ku kusanci dukiyoyin marayu, illa billati hiya ahsan, sai ta hayya mafi kyau. Ku kula da su hatta ya baloga ashuddahu, har lokacin da shi marayi ya balaga wanda dukiyarsa take gare ka. Wa auful kaila, Allah ya ce ku cika alkaila, abinci ku, wal mizan, da ma'auni. Akwai bambanci da alkailu da almizan. Alkailu abin da cikawa ne ake yi, in ɓangaren tiya ko yan maraba ko S60, irin kwanon da cikawa ake yi, irin mana ko buhu, shine kail, cikawa yake. Amma mizan wanda sai an aza bisa sakeli ko sai an auna bisa kilo ko sai centimeter, sai an auna iyadi ne da sarwasu. Eh, to Allah ya ce ku cike wannan, ku cika abinci ko da ma'auni bil qist, da adalci. Allah ya ce la nukallifu nafsan illa wusaha, ba mu dora mai sai abin da ta iya. Duk abin da Allah ya ce kai, Allah san ka iya shi. Wa idza qultum, in kun tashi magana, fa'adilu, ku yi adalci. Walau kana za qurba, ko daga wanda yake dangin ku ne makusanci, wani abu ya hada shi da wani wanda yake manisancin ka, to ku yi adalci. Allah ya ce wa bi ahdillahi, game da alƙawallan Allah, aufu, ku cika alƙawallan Allah, ku cika shi. Zalikum wasakum bihi, wannan ana muku wasiya da shi, la'allakum tadhakkarun, domin ku riƙa tuntuni game da girman Ubangijinku. Wa anna hadha sirati, Allah ya ce wannan hayya ta wace, mustaqiman, miƙaƙƙiya, fattabi'uhu, ku bi ta, hayya ta musulunci ƙarshen karantarwa ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Wala tattabi'u subula, kar ku bi hayyoyi, duk hanyar da ba ta annabi ba, kowane malami ne yake akan ta, tana daga cikin subul, hayoyi. Idan kun gabi su, fatafarraqa bikum an sabili, za su rarraba ku ne daga hayoyina, za su raba ku ne daga hayoyi hayyata, inji Allah. Kenan duk tafarkin da ka bi in ba na annabi ba ne yana kai ka zuwa ga hayya Allah, ba zai kai ka ba. Annabi ne kawai idan ka bi hayya tai za ta kai ka bisa ga hayya Allah, dai ita ce hayya ta Allah. Ita ce kullum kuma muku roƙon Allah cikin sallah, ihdinas siratal mustaqim. Ita ce hayya annaba da manzanni da mutanen kirki. Ya gani? Allah ya ce zalikum wasakum bihi, wannan ana yi muku wasiya da shine la'allakum tattaqun, domin ku kiyaye dokokin Ubangiji. Qala Ibn Mas'ud, kaga mala ya buɗe abin nan wannan littafin nasa da ayoyi guda biyar. Kowace aya tana bayani akan me? Akan tauhidi. Kuma za mu ga kowace aya daga cikin wannan ayoyi suna da hukumce hukumce, suna da masail, wanda kowace aya akwai abin da take karantar da mu. Qala Ibn Mas'ud, Abdullah dan Mas'ud yana faɗa, Allah ya ƙara mai yarda, ya ce man arada, duk wanda yake nuhin ai yanzu da ya dubi ila wasiyyati Muhammadin, zuwa ga wasiyya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, allati wadda alaiha akanta khatamuhu, kashe ne, kashe annabi yana akai, sawa hannun annabi yana akai. Nan wani karin magana ne, ma'ana idan kana son kai kallo, kai dubi zuwa ga wasiya ta annabi wadda daga gare ta ba wata, ita ce wasiya wadda an buga kashe a kanta, wadda ana son musulmi su tabbatu a kanta. To ya ce idan kana son kai dubi zuwa ga wannan, ya ce falyaqra, to duk mai son wannan falyaqra, ya karanta qaulahu ta'ala, magana Allah maɗaukaki, qul ta'ala wa atlu ma harrama rabbukum alaykum, ila qaulihi ta'ala wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Ai shi yasa ne isa muku ayoyin gaba ɗaya. Yalla mun fahimta. To wannan su ne wasiyoyi na manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Ka dibi wannan wasiyoyi da a ce a tsaye tafsirikin su ne, kun ga ba zan ci awa guda ba ne, ko ba haka ba? Eh, saboda kowace gaba gaba ce mai zaman kanta, kowace gaba sai a yi wa'azi ko sai a yi wallafe wallafe ma a kanta. Kowace gaba ya an ce bayanin shirka malam, ai littattafai ne za a yi da anwa'ukinta da haɗarinta da makoman mai ita, duka gari an ce ai littattafai ne masu yawa. To kowace gaba haka, haka biyayya ga iyaye, haka kashe rai, haka kaza, duka abubuwan da za a yi gaba, kowace gaba mai zaman kanta ce.
Wa an Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu, haka ne, daga Mu'adh dan Jabal, Allah ya ƙara mai yarda, qala, Mu'adh dan Jabal ya ce, kuntu, na kasance, radifan nabi sallallahu alaihi wa sallam, baya ga manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam, ala himarin, akan jaki. La ilaha illallah, nabiyur rahama, annabi yana akan jaki, kuma ya ɗauko sahabinsa ya ce zo mu tai, ya azo shi baya gare shi sallallahu alaihi wasallam. To sun kasance akan wannan halin, annabi na gaba yana baya. Faƙala li, ya ce sai annabi ya faɗa gare ni, annabi ya ce mini, ya Mu'adh, ya kai Mu'adh, atadari, shin ka san, ma haqqullahi alal ibadi, menene haƙƙin Allah akan bayunsa? Ya kai Mu'adh, shin ka san haƙƙin Allah akan bayunsa? Wa ma haqqul ibadi ala Allah, da kuma menene haƙƙin bayu akan Allah? Mun gane ma'anar bayon Allah da Allah ya halicce su, to ka san haƙƙin Allah akan su? Allah na da haƙƙi akan su, to shi wannan haƙƙi ka san shi? Kai, wannan tambaya ce mai girma, kuma tambaya ce mai amfani. Duk wanda ya san haƙƙin Allah akan shi ya dace. Duk wanda ya san haƙƙi ne ga Allah ya dace. Ba zai zamna cikin duniya ba a cikin duhu. Ya sa ashe abin da ya kashi duniya, ya sa ashe Allah da ya halicce shi yana da haƙƙi gare shi, ta yanda shi ma yana da haƙƙi da Allah. Wannan tambaya ce mai girma. To da annabi ya wannan tambaya ga Ma'azu, ko wannan tambayoyi, qultu, Ma'azu dan Jabal, Allah ya ƙara mai yarda, ce sai ni ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su ne mafi sani. Kenan shi bai sani ba. Qala, sai annabi ya ce, haqqullahi alal ibadi, to ka sani ya kai Mu'adh dan Jabal, haƙƙin Allah akan bayonsa, ay ya'buduhu, shine su yi bauta gare shi, su bauta mishi. Wannan shine haƙƙin Allah akan kowane bawa, shine haƙƙin Allah akan kowace baiwa Allah. Ashe haƙƙin Allah akan mu shine mu yi bauta ga Allah, mu bauta ma Allah shi kadai. Wala yushriku bihi shay'an, kar su haɗa Allah da wani. Nan da an ce shay'an, shay'an nakira, kowane iri ne, la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Ya ce shay'an, ko da mala'iki ne makusanci, ko da annabi ne wanda Allah ya aiko, to haƙƙin Allah ba za ka haɗa wani a cikin haƙƙin Allah ba, ba za ka bauta ma Allah tare da wani ba. Yalla mun fahimta. Shi yasa tauhidi, malam, karatu ne mai girma, karatu ne shine wanda shine kan al'amari da inda babu tauhidi ga mutum, to bai bauta Ubangiji. Za mu gani, duk wanda bai da tauhidi, to ko da kaga yana ibada, ba bauta Allah ne yake yi ba. Wallahi malam, wahala ce kawai yake yi. Eh, wahalar banza ce yake yi. Allah ka kare mu daga wahalar banza. Wa haqqul ibadi ala Allah, kuma haƙƙin bayon Allah akan Allah, kenan haƙƙin bayu ga Allah shine Allah yu'adhiba man la yushriku bihi shay'an, shine Allah ba zai yi azaba ba ga wanda bai haɗa shi da wani ba. Wannan shine haƙƙin bayon Allah. Duk wanda bai haɗa Allah da wani cikin bauta ba, to haƙƙin shi ga Allah, Allah ba zai mai azaba ba. Yana da haƙƙi a wurin Allah. Wannan haƙƙi shine Allah ba zai mishi azaba ba. Wallahi duk wanda ya mutu bai shirka ba, to Allah ba zai mai azaba ba. Allah ka kashe, Allah ka karɓi rayuwar muna musulmi al-muwahhiduna. Qultu, Ma'az dan Jabal mali yana jin wannan magana mai girma, ashe da inda kan mutu ba kai shirka ba ka dace. Eh, abin da Allah baya so ashe shine shirka. Ashe koda kana da rauni ta wasu bangarori, malam, azabar wajen wasu ayyuka kana da ɗan rauni, ba ayyukan wajibai ba, to ashe idan baka shirki ga Allah, da ka mutu sai aljanna. To Mu'azu dan Jabal yana jin wannan, fa qultu, ya ce sai ni ce, ya Rasulullah, ya kai annabi Allah, afala ubashirun nasa, Shin ba zai bushara ga mutane ba? Tunda wannan bushara ne, ko ba haka ba? Bushara ce. Eh, haƙƙin Allah ga bayu shine Allah ba zai azaba ba ga wanda bai shirki gare shi ba. Ai kaga wannan bushara ce. To shine ya ce ma annabi, shi annabi ba zai yi bushara ga mutane ba saboda kwaɗayin su ga watsa alkhairi. Ƙala, sai annabi ya ce, la tubashshirhum, kar kai musu bushara wannan, fayattakilu, sai su zamannin su, eh, sai su kasalance, shine fayattakilu, sai su zamannin su. Kenan ƙoƙarin da ya kamata su yi a cikin gwagwarmaya cikin alkhairi, zaman da su za su yi su ga ko ba su yi kaza ba, ashe na halau ne, sai su laɓe da wannan magana, shine fayattakilu, sai su laɓe da wannan magana. Ba an ce da an samu tauhidi shikenan ba. To shi ko kullum manzon rahama yana kwaɗayin alkhairi ga al'ummarsa. Yaso ake ata wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun, limithli hadha falyamal al'amilun. Tsirarre ne ya ce ake gwagwarmaya ce ake so a yi, amma in zan ka tsaya ma wani abu ce kai ni tunda ina kaza shikenan, sauran ayyuka ku ta yi, a wannan ragganci na, ko ba haka ba? Ragganci na. Ko duniyance iya zan abubuwa ga sunan daban-daban, alkhairai daban-daban, sai ka ce kai ni magana ba ya san dai fita fita. Ai kaga duniyance a ce ka tauye kanka ko? Eh, tunda ba a haramta maka ba. To balantana ayyukan da alkiyama aunawa ne za a yi. Ai duk abin da zan aunawa ne za a yi tsakanin ɓangaren alkhairi da ɓangaren sharri, ai baka yin sakaci. Zabura da kai ta yi, dan saboda so ka kai alherin kai rinjaya. Eh, alheri ya rinjaya. To shi yasa manzon rahama saboda kwaɗayensa ga al'umma sai ya ce a'a, bar su, dan haka nan za su abin nan, za su kasalance, za su dogara da wannan magana su zaman ne su. Wannan hadisi akhrajahu fi sahihaini. Nan abin da malai ke nihi, Bukhari da Muslim su ruwaito shi. Kenan hadisi ne, hadisi ingantacce. Ai shi kenan hadisai ko? Malai ce fihi. To a cikin wannan karatu malam da aka mana ha masail, akwai mas'aloli wanda ya kamata mu fahimce su. An ce mas'aloli, abin da fahimta ta yi zai ƙara sa ka fahimci karatun baya. Mala ya ce al'ula, mas'ala ta farko, alhikmatu fi khalqil jinni wal insi. Hikima a cikin halittar mutane da aljannu. Menene hikima? Aiwa, yawa, hikimar da yasa Allah ya halitta mutane da aljannu. Hikimar kawai da mun da su bauta gare shi ne. Ba da wasu kasance kawa da duniya ba. Da Allah ya ce inna zayyana sama a duniya ko abin nan walaqad zayyana ko inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha. Kace a'a, hikima halitta mu dan mu zan kawa ne da ƙasa. Hikima halittar mu ashe dan bauta ne. Kaga wannan aya ta karantar da kai abin da baka sani ba. Ashe hikima halittar mutane da aljannu dan bauta ne. To zai ashe idan kaga mutane da aljannu ba su bautar da an ka halicce su domin ta, to za ka ɗauke su? Da Allah duniya zuwa kaga ba ruwa ne da bautar Ubangiji, ba neman ilimi ya san yadda zai bauta ga Ubangiji, da Allah ya za ka ɗauke shi? To kuma yanzu duniyar da muke malam, duk ba su sun ka yawa ba, su sun ka yawa. Wani ya ɗauka da an ce bauta fa a karatu ne kuma harkar maluma. Ina ba mu sawa kanmu cikin harkar maluma. Allah ya sauka. Idan aka yi arala sallah ya zama ne shi kenan. To kuma sallah an ce ma hakan da ake yin ta akan jahilci. Ta Allah ka ganar da mu. الثانية, مسألة تبيو, أن العبادة, ashe ita ibada ɗungurungun kinta, abin da ake kira ibada, hiya tauhidu. Ashe tauhidi shine ibada. Ashe tauhidi shine ibada. A ga wannan matsala sai da ashe akwai amfani. Ashe ibada gaba ɗayanta tauhidi shine ibada. Shi yasa idan babu tauhidi ga mutum babu ibada. Yalla mun fahimta. Li'anna al-khusumata fihi, yadda saboda husuma wa gaba ɗaya a cikin tauhidi ne. Da Allah ya zo manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, gwagwarmayar da ya tsaye da mushrikai akan mene? Kan tauhidi ne.
Har yanzu har duniya ta nade, dama husuma kan mene ne? Kan tauhidi ne. Su mutane sun yi son a bar su ci gishin kansu. Da ka fara batun tauhidi, babu ɗa malayu, babu zuwa gidan bokaye, babu kaza, ce to kaji, kaji, kaji wahabiyuna, kaji ba kaji ba wahabi. Eh, kaga shi wanda ka hana ma zuwa gidan boka, babu zaman lahiya, babu zaman lahiya tsakanin ka da shi. Shi bokan da kace a bar zuwa wuri ne, sai shi ka kore mai gargi, ko ba haka ba? Kana tsamo su daga sharri, su ku suna ganin fadawa kuma suna ƙiyayya da kai. To shi yasa ita husuma dama duk husuma da kana cikin tauhidi ne. Ka auna duk wata husuma da za a yi, wallahi kan tauhidi ne kawai, kan tauhidi ne. Amma duk sauran ayyukan da ake yi na ibada, malam, in ka shekara ba abin da sha, kaga wa'azi sai wani Allah kullun dai wa'azi ne tsarki, kullun wa'azi ne dai sallah, kullun wa'azi ne arwalata, babu soke-soke. Wani mina na soke-soke, ka ce a bar ɗa malayu, a bar zuwa gidan bokaye, a bar biyan wasu shehinne, a bi Allah kawai, a bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, a bar bid'a, a bar kaza. A ce to har shi ma ya hawa lalacewa, kina wa'azi ne lahiya yanzu kuma ya lalace. Su mutane lalacewa, ka ba a ka ce a ba Allah haƙi, to ya ce a wani ya lalace. Ka ce ba a biyan kowa sai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Shi ɗaya ne Allah ya ma garanti, ya ce fa in tuti'uhu tahtadu. Babu wanda Allah ya ce in ka bi shi ka shiru sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba wanda Allah ya ce in ka bi shi kamar ka bi Allah ne sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Eh, man yuti rasula faqad ata Allah, shi ɗaya ne ho. To amma da inda ka ce ayi haka a tabbata akan wannan, sai a ce kuma ka kawo matsala. In an kawo da kan ƙararka, an kawo da tattaunawa akan ka, an kawo da dokawan matakai, dama ka wannan ne. Kaga ashe li'anna al-khusumata fihi, dukkanin khusuma a cikin ta ne, a cikin lamarin tauhidi ne. الثالثة, mas'ala ta uku, anna man lam ya'ti bihi, lalle tabbas duk wanda bai zo bihi da shi ba, addamir ya'udu ay tauhidi, duk wanda bai zo da tauhidin ba, lam ya'budillaha, bai bauta ga Allah ba, bai ma yi ba. Eh, lam ya'budillah, bai yi bauta ga Allah ba ma. Duk sallah ta yi, duk abin da yake yi, wallahi bai bauta ga Allah ba. In dai bai zo da tauhidi ba, bai bauta ga Allah ba, bai yi ba. Ko da yana sallah, aikin banza ne, bai tauhidi ba. La tahsulu, ko ba nan ba ne? To abin da asabi'u, afwan, ashe na yi kasa ne ni. Fa fihi ma'ana qawlihi ta'ala kenan. Eh, fa fihi ai a cikin sha'anin tauhidi ne ma'ana qawlihi ta'ala, ma'anan magana Allah maɗaukaki, ai a cikin al'amarin tauhidi ne. Wala antum abiduna ma abud, ku ba ku yin bauta ga abin da ke bauta ma. Nawa ake kahirai? Kaga shi su suna ibada, suna bautar su. To amma sun zo da tauhidi ba ya ku ba ku bauta abin da ke bauta, ba ku yi, ba ku yi. To ashe da suna tauhidi fa, da suna bauta Allah fa, to ka sai a kira suna bauta abin da nake bauta. Amma da zan ba su bauta ga Allah, wala antum abiduna ma aquli, ku ba ku yin bauta ga abin da ke bauta. To ashe bauta Allah shine tauhidi. Arabi'a, haka ne ko? Arabi'a, mas'ala ta huɗu, alhikmatu fi irsalir rusuli, hikima a cikin aikuwan manzanni. Menene hikima aikuwan manzanni? Dan su tabbatar da tauhidi. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha. Kaga hikima aikuwan manzanni dan su karantar da mutane ne ku yi bauta ga Allah, ku nisanci tagut. Shine hikima aiko su. La ilaha illallah. Al-khamisa, al-khamisatu, mas'ala ta biyar, annar risalata, lalle risala wadda Allah yake aikowa ga kowane manzo, to wannan risala fa ammat kullu ummatin, Ta game dukkanin al'umma, ta game dukkanin al'umma. Ba wata al'umma face risala Allah ta zo masa, saƙon Allah ya zo musu. Tunda walaqad ba'asna fi kulli ummatin, kina wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Ba wata al'umma face manzo ya zo mata. To ashe ba wata al'ummar da risala Ubangiji ba ta zo mata ba. Eh, risala ta Ubangiji ta game dukkanin al'umma. As-sadisa, na shidda, anna dinal anbiya'i, lalle addinin annabawa, wahidun, guda ne. Addinin annabawa, malam, guda ne, shine bauta ga Allah. Shari'a ce ta bambanta, saboda shari'a ita abin da za su gudanar da aiki a cikin ibadan nan, kaza za ku yi kaza, an ɗora muku bakin adadi kaza, bakin lokaci kaza, yana mun fahimta, kaza bakin kaza za ku ci, kaza ku bar shi. Duka abubuwan da sun kusa shari'a, ɓangaren mu'amala ku ga yadda duka za ku yi. Amma ita aqida ita ce bauta ga Allah tsintsa. Ita duka aba guda ne tun daga manzo na farko har na ƙarshe. Amma shari'a Allah na ta canzawa. Likulli ja'alna minkum shir'atan wa minhajan. Kaga wa minhajan, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhajan. Allah ce da dukkanin al'umma, da dukkanin ku gaba ɗayan ku al'umma, ja'alna minkum shir'a, mun saya muku shari'a, wa minhajan, da kuma manhaji. Eh, kowane shari'a ce daban, manhaji shi daban. Amma ita aqida ta tauhidi guda ce, tauhidi guda ne tun daga annabi na farko na ƙarshe. As-sabi'u, mas'ala ta bakwai, al-mas'alatul kabira, al-mas'alatul kabiratu, mas'ala mai girma. Wace mas'ala ce mai girma? Anna ibadatallahi, lalle ibada ta Allah, la tahsulu, ba ta samuwa, illa bil kufuri, sai ga kahircewa, bi tsaguta, da tsagut. Ba za ta tabbatu ba, ba za ta kasance ba a cewa na muwahhidi ne sai lokacin da kasance mi yana nisan tsagut. Amma in zan kana ibada kuma kana kulumboto, kana da wani abu can, ba ta kasancewa ibada, har ba ta zai ibada. La tahsulu, ba ta zama ibada, ba ta kasancewa ibada, illa bil kufri bi tagut, sai da kafirce ma tagut. Wa man yakfur bi tagut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al wuthqa. Kaga lokacin da ya riko da la ilaha illallah, ya kafirce ma kowa da komi. Fa fihi, ay a cikin sa ne, ma'ana qaulihi ta'ala, ma'anan magana Allah maɗaukaki da ya ce faman yakfur bi tagut, duk wanda ya kafirce ma tagut, wa yu'min billahi, wa yu'min billahi, ma ga ayar, yayi imani da Allah, faqad istamsaka, haqiqa yayi riko, bil urwati, da ya giya, alwuthqa, mai ƙarfi, wadda lan fisama la, ba ta tsinkewa da shi. Wata igiya ce ai igiya mai ƙarfi? Ita ce la ilaha illallah. Athamina, na takwas, anna taguta, ashe shi tagut da ake cewa tagut, tagut, ashe shi tagut amun, ya game, fi kulli ma ubida min dunillahi, duk abin da za a bauta wani ba Allah ba, ashe ya game shi na cikin tagut, shi na cikin tagut. Kowane iri ne kenan, ko malami ne, ko shehi ne, ko da annabi ne, ko da mala'iki ne, in dai an bauta mai an bar Allah, to kaga wannan sun riƙe shi tagut. Yalla mun fahimta. To ashe duk ka bar kowa ka riƙe Allah shi ɗai, to shine sai ka riƙo da yaggiya wata take mai igiya. Amma duk abin da ka riƙa wanda ba Allah ba, to duk ya game ciki. Allah ka ganar da mu. Shine ma ubida min dunillahi, duk abin da an ka bauta ma an ka bar Allah. At-tasi'atu, na tara, izamu sha'ani thalathil ayati, girman thalathi ayatin, ayoyin nan guda uku, al-muhkamat, wanda suke muhkamat. Ya ce muhkamat, wa ashe ayoyi akwai wanda ake kira muhkamat, akwai wanda ake kira mutashabihat.
Qur'ani, duka ayoyin Alqur'ani Allah ya kasa su gida biyu. Duk ayoyin Alqur'ani Allah ya kasa su gida biyu. Huwa allazi anzala alayka alkitab minhu ayatun hunna ummul kitab. Kaga hunna ayatun muhkamatun. A cikin wannan ayoyin akwai ayoyin da suke muhkamat, wa ukharu, wanda ba su ba ko mutashabihat, ana kira su mutashabihat. To duk ayar da hukuncin ta bayyana ne, Allah ya ce ai kaza, a bar kaza, to wannan su ne muhkamat. Wa aqimu salata wa atu zakat, aha, duka muhkamat ne. Wa ankihul ayama minkum wabro, duk muhkamatu ne. Dan Allah ku aikata wannan hukunci gare shi, ai ne ai mai armi iya kiya, kaga ya tsallake mi, ya tsallake muhkamat da gani. To mala ya ce lalle at-tasi'a, na tara, izamu sha'ani thalath, abin nan, thalathil ayat, shine girman sha'anin ayoyi wannan guda uku, al-muhkamat, wanda suke muhkamat, fi suratul abin nan, suratul an'ami, a cikin suratul an'ami, inda salafi, a wajen salaf. Ayoyin da na karanta wannan ce bonus ne, wannan mun karanto su gaba ɗaya. Wa fiha, a cikin ayoyin nan guda 10, asharu masail, ai akwai mas'aloli guda 10 a cikin ayoyin nan. Akwai mas'aloli guda 10 wanda su mas'alolin nan ai su ne maluma suke kira alwasayal ashara. Alwasayal ashara, su wannan ayoyi abin nan guda 10, ai mas'alolin nan guda 10 su ne wasayal ashara. Wanda mafi girma daga cikin su, mafi muhimmanci, Allah tushriku bihi shay'an. Ai kaga matsala guda ce daga cikin 10, to ita ce mafi muhimmanci, mafi girma, Allah tushriku bihi shay'an. To ragowa su duk suna cikin almasail abin nan alwasayil ashara. To girma wannan ayoyin a wurin salafu salih, awwaluha, na farko daga cikin ayoyin nan, annahayu, shine hani, ani shirki, dangane da shirki. Mun gane, shine hani dangane da shirki ga Allah. Atta abin al'ashira, na 10, al'ayatul muhkamat, ayoyin da ake kira ayatul muhkamat. Wani ayoyi ne ayatul muhkamat? Shine fi suratul nisa'i, a cikin suratul nisa'i, afwan, fi suratul isra'i, a cikin suratul isra'i. Wa fiha, a cikin ayoyin nan, 18 mas'ala, akwai mas'ala ɗaiɗai har mas'ala 18 cikin ayoyin nan. Bada'aha bi qawlihi, wanda ayoyin Allah ya somar da su ne da zancen shi da ya ce, la taj'al ma Allah ilahan akhara, kar ka sanya tare da Allah wani Allah na daban, fataqa'u, da sai ka zamna, mazmuman, kana abin zargi, makhzulan, kana abin fizgewa, ko kana abin nan, ya ce makhzulan, kana abin yarbewa. Ya ce wanda an ka yarbe, allazi la nasira lahu wala ma'inun, wanda bai da mai taimaka mai, bai da wani mai kawo aiki shi, an yarbe shi, bai da wani mataimaki, shine makhzulan. Wa khatamaha, sai Allah ya cike su bi qaulihi, da zancen shi, wala taj'al ma Allah ilahan akhar, kar ka sanya tare da Allah wani Allah na daban, fatulqa fi jahannama. Kaga inda sun ka buɗe da tauhidi, ko sai suka liƙe da tauhidi. Fatulqa fi jahannama, sai a jefa ka cikin wutar jahannama, maluman, kana abin zargi. Ya ce nan maluman, kana abin zargi tun nan duniya har lahira. Madhuran, ya ce madhuran shi ko matsarudun, kamar wanda anka kore. Mun gane ko? Ai abin nan, wanda an kore shi daga me? Daga samun duk wani alkhairi, an nisantar da shi, kama a ce abin nan, mubaidan li kulli khairi, an nisantar da shi daga dukkanin alkhairi. To shine abin nan madahura. To kun ga wannan ayoyin, ma ya ce nabbahana Allah subhanahu, Allah maɗaukaki ya halkar da mu, wanda tsarki ya tabbata gare shi, ala izami sha'ani hadhihi al-masail, akan girman wannan mas'aloli, bi qawlihi, da zance ne da ya ce zalika, wannan abin da an ka ambata maka, mimma auha ilayka rabbuka, yana daga cikin abin da Ubangijinka da kansa yayi wahayinsa zuwa gare ka, min al-hikima, daga cikin hikima Ubangiji. Wannan yana cikin abin da Allah ya wahayi gare ka. Kuma in ka dibi wannan ayoyi malam, ayoyi ne tun daga aya ta 22 har aya ta 39, ayoyi ne duka zagan suna bayanin akan haƙoƙi wanda Allah ya ɗora ga bayu, haƙoƙin da Allah ya ɗora ga bayu, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza. Ayoyi ne muhkamat, ka gani. Na'am. Al'ashira, abin alhadi ashara, haka ne ko? Alhadiyata ashara, mas'ala ta 11, ko ba nan ba ne? Ayatu suratin nisa'i, ko ayatu suratin nisa'i, aya wadda a cikin suratul nisa'i. Wace aya ce? Allati, wadda summiya ayatal huquqil ashara, wadda malumma sun ka suna ma wannan aya ayatal huquqil ashara, aya mai bayanin haƙoƙi guda 10, aya mai bayanin haƙoƙi guda 10, wadda Allah ya ce wa abudullahi wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana, wadda mun karanta. Bada'aha Allah ta'ala, Allah ya soma wannan aya ne maɗaukaki, bi qaulihi, da zance ne, gashi ma ya ce wa abudullahi wa la tushriku bihi shay'an, ku yi bauta ga Allah, kar ku haɗa shi da wani cikin bauta. Al-aya, aya ta 36. الثانية عشرة, مسألة ta 12, التنبيه, akwai halkarwa, ala wasiyyati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akan wasiya ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda mautihi, a wurin mutuwarsa. Wasiya ce mai girma manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yayi lokacin mutuwarsa. Abin nan, الثالثة عشرة, kuma wannan wasiya shine bayyanawa da annabi yayi akan wannan haƙoƙi wanda Allah ya dora ga bayonsa: kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza. To wannan zai tunatar da kai ashe an ce wasiya abu ne mai girma. Manzon rahama yayi wasiya ga sahabbai, wasiyoyi daban-daban. To ashe kowace wasiya daga cikin wasiyoyin da annabi yayi, me ya kamata ka ɗauke ta? Me ya kamata ka riƙe ta? Ka riƙe ta da muhimmanci. Annabi ya ce ka shaida ka da kaza, kiyaye kaza. To ashe ana so ka kiyaye. الثالثة عشرة, مسألة 13, معرفة حق الله علينا, shine sana haƙƙin Allah akan mu. Kun ga wannan, sanin wannan abu ne mai muhimmanci, ko in ce abu mafi muhimmanci. Ya mun fahimta, ka san haƙƙin Allah akan ka shine mafi dukkanin muhimmanci. Shine mas'ala ta 13. الرابعة عشرة, مسألة 14, معرفة حق العباد عليه, sana haƙƙin Allah akan su bayu, bayu su san haƙƙin Allah akan su. Wani haƙƙi kake da shi ga Allah? Sai ka kiyaye ko domin ka samu wannan haƙƙi. Iza addau haqqahu, amma da sharaɗin idan sun bayar da mi haƙƙinsa. In sun bayar da haƙƙi ne, za su samu mi, za su samu haƙƙinsu. Amma in sun ki ba da haƙƙin shawa, ba za su samu wannan ba haƙƙi, tunda an sai wannan sharaɗi. Mas'ala ta alkhamisata ashara, mas'ala ta 15, anna hadhihi almas'ala, lalle ita wannan mas'ala, la ya'rifuha aktharu sahaba, da yawa cikin sahabbai ba san wannan mas'ala ba. Wace mas'ala ce? Da yawa daga cikin sahabbai ba sani ba. Aiwa, abin da ya faru tsakanin Mu'adh bin Jabal da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam.
Na cewa haƙƙin Allah ga bayu su bauta mai, haƙƙin su ga Allah ba zai masu azaba har idan ba su shirki ba. To kaga da yawa wannan ya ɓuya gare su lokacin da Mu'azu bin Jabal yake raye. Yau wasu biyu ne ya ɓuya gare su, saboda annabi ya ce ya yi shiru kar ya faɗi. Ai dukkanin sun san Allah ya halicce su domin me? Dan bauta. Amma mina na annabi ya ce kar ya faɗa musu na cewa ko da ba kai rago wasu ayyuka wanda ba na wajibi ba, inda ka kiyaye haɗarin shirka ba kai shirki ba, Allah ba zai maka azaba ba. To kaga inda da yawan mutane sun san wannan, akwai waɗanda suna iya cewa bari to mu riƙe kaza. Wanda Abdullahi bin ga me yake cewa Abu Ayyub al-Ansari an ta waje wani yaƙi bayan mutuwar manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam, sai wani daga cikin mayaka cikin ƙungiyar musulmi sai ya zabura ya kuza cikin maƙiya, ga su ai haɗu ne iltakata, kowa na ganin kowa, kaki wani ya zabura shi har ya zabura ya shiga ciki, sai daga cikin wasu mutane suna cewa ya jefa rayuwa ta cikin halaka, ya jefa rayuwa ta cikin halaka. Sai Abu Ayyub al-Ansari ya ce a kuna fassara nassosi ba akan abin da nasi yake ba. Ita wannan ayat cewa ya jefa rayuwa ta, ya jefa ta cikin halaka, ce gare mu na ta sauka mu mutanen Madina, saboda lokacin da manzon rahama ya hijira, yanda mutanen Madina sun ka tarbi manzon rahama da sahabbai suke hidima, to sai addini ya samu goya baya ta ɓangarori daban-daban, waɗanda da ba su da wadata sun zama wadata. Yace sai muka zamana mutanen Madina muka ce to tun da yanzu musulunci ya samu masu bashi gudunmuwa da dukiyoyi ta kowane ɓangare, yanzu 'yan kasuwa daga cikinmu su tsaya su ta renon dukiyoyinsu domin dukiyar ta haɓaka. Kenan tun daga masu ba da goyon baya an samu su ɓangaren dukiyoyin sai a riƙe a ta renon dukiyoyin har dukiyar ta haɓaka. Yace kai tsaye sai Allah saukar da wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinina. Ai kaga ba abin da aka dora musu ba ne in ka dibi nasin. Ihsani ne. To in kana ihsani ba a son ka bari, ci gaba ake son ka yi. Yalla mun fahimta. To kaga yanzu to in ka hararo wancan nasi sai ka ga hararo ashe abin da annabi ya sa ya ce kan Mu'azu dan Jabal ya bayyana musu, saboda suna iya ganin tunda kazan nan ba dole za ba shi ba, bari su riƙi kaza. To kaga wannan ko sun tauye kaso ba haka ba. To shine a fiqhun da za mu fahimta cikin kuma za mu ga abin da Ma'azu ya ɓoye ba abu ba ne na me na dole sai an san shi, saboda ilimi za mu ga ilimi ya kasu gida biyu. Akwai ilimin da shi abin nan sani ne ƙari ne akan da ya falala, amma akwai na wajibi, akwai abin da zai wajibi ka sani, akwai abin da kuma ba wajibi ba ne. A na bahaushe na in kana da kyawu ka ƙara da mi da wanka, kana da ilimi ɓangare kaza ƙara da wani ɓangare. To za mu ga shi ilimi wanga da Mu'azu dan Jabal bai bayyana ba, to duk shi na cikin abin da bayyana shi ba mi ba, ba dole ba ne, sani ne ba dole ba ne sun san dole. Ashe in ka tsaya baki haka zaka samu hucewa, kamar da za mu gani gaba. To shine mala ya ce wannan mas'ala la ya'rifuha a akthar sahaba, mafiya yawan sahabbai ba sun da wannan mas'ala ba, amma ba su santa ba ne, ana nuhin lokacin da shi dan abin nan Ma'az dan Jabal yake raye, sai bayan mutuwar sa ne sai ya bayyana. Eh, bayan mutuwar shi ya bayyana musu, ya bayyana hadisi, ai sai gashi mun sani. Saboda me? Saboda kai ya ɓoye ilimi. Ya yana mafahimta, kada ya ɓoye ilimi. Kuma ai misali sirri, akwai abin da yake zama sirri, akwai abin da ba sirri ba. Yanzu ai annabi ba ya ce sirri na daga ni sai kai ba, amma bayan mutuwar manzon rahama kuma sai ya faɗi, saboda ba sirri ba ne wanda za a ɓoyewa. Kamar da ya faru da Fadima, manzon rahama ya kire ta ya sirrata magana akan ta, kuma haka ba, sai ga tana kuka, kuma sai ya ƙara kira ta ya ce duko, ya ƙara faɗa wata magana akan ta. Aisha ta ce faɗa min mina na baban ke ce miki. Ta ce a'a, ban bayyana sirrin babana.
To amma yanzu misali da manzon rahama ya rasu, ta bayyana mata ko ta bayyana mata ba? Eh, ta bayyana mata. Kaga bayyana wannan ba saboda babu laihi ga wannan. Bayyana shi da sai ba laihi ba ne. To haka shi ma Mu'azu dan Jabal koyin shi da yayi sai bayan mutuwar manzon rahama, abin nan sai bayan sai lokacin da zai mutuwa, shi ma bayyana shi ba laihi ba ne. Inda abu ne wanda ba a bayyana wa kwata-kwata da ai da bai bayyana shi. Yalla mun fahimta. Na'am.
السادسة.
السادسة عشرة، مسألة 16، جواز كتمان العلم. Gashi ma halaccin ɓoye ilimi lil maslahati, saboda wata maslaha, saboda wata maslaha. To shine nan nake son mu gano wane irin ilimi ne ya halatta ɓoye shi dan saboda wata maslaha, ba ilimi wanda ya zama wajibi ba. Shi ilimi wanda ya zama wajibi dole mutane su sani, haramun ne ɓoye shi, haramun ne. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitabi ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum Allah inuna. Ɓoye ilimi wanda an wajibi mutane su sani, ka ɓoye, Allah ya sanar da kai shi, to Allah ya ce ya tsine maka. Ashe irin ilimin da ake nuhi ɓoye shi babu laihi, wanda zan ƙari ne akan buƙata, ƙari ne akan buƙata, wanda ba wai wajibi ba ne dole ya san shi. Amma sani ne yana zama wata fa'ida gare su, wani ƙarin haske ne, wani ƙarin na bahaushe na kamar misali ne mukan kana da kyau ka ƙara da wanka shi ne. Na'am.
السابعة.
السابعة عشرة، مسألة 17، استحباب بشارة المسلم، yanda an kaso bushara ta musulmi bima yasurruhu, da abin da zai faranta mai rai. Ashe an so yin bushara ga musulmi ga abin da zai faranta mai rai. Ai gashi annabi menene ya mishi? Bushara ce ya mishi. Yalla mun fahimta. Bushara ta shi annabi ya mawa ya Mu'azu dan Jabal da shi ji daɗi. Ashe haka ne? To yanzu shi ma bayyana musu da yayi, ashe menene? Bushara ce ya bayyana musu abin da annabi bayyana mishi. Dan ka san da ba ilimi ba ne wanda sani ne dole ne. A bushara ce. A to shine malai ya ce mas'ala ta 17 kenan. Yanda an kaso yin bushara ga musulmi da abin da zai faranta mai rai. الثامنة عشرة الخوف من الاتكال، jin tsoro min al-ittikal, daga ittikal. Yanti ittikal shine dogarowa ko kuma shattakewa, mun san shattakewa ko kuma laɓewa ala rahmatullah, akan rahama Allah, ce kai kamar aljanna ta mai rabota. Yalla mun fahimta. To laɓewa da watan magana naka yin sarwa ayyuka kai zaman da ka kalabe da wannan, to wannan fa akwai tsoratarwa akan wannan. Akwai tsoratarwa akan wannan. Mutane ai shi yasa kake ganin ɓangaren a ce a kai mutane bushara kawai ba da tsoratarwa ba. To ana ji musu tsoron me? Su laɓe da wannan, su ga a ashe kai lahiya lau ne da inda kake musulmi, ashe duk laifin ka sai ka shiga aljanna, ko dai ashe ko dai ai ma gyaran makera dai sai ka shiga aljanna. To ai ba alheri na ga musulmi a ce ya biya ta hanyar huta, ya shiga huta sannan shi aljanna. Ka san suna laɓewa da irin wannan saboda hadisai sun tabbata musulmi bai dawoma cikin wuta. Haka ne, musulmi duk wanda annabi ya ce cikin zuciya ta akwai imani, ko da daidan nauyin gashi guda, ɗan gashi guda, ko da daidai nauyin zarra, ba zai dawoma cikin wuta ba. Ko an shigar da shi wuta, sai an shigar da shi me daga baya sai ya shiga aljanna, saboda imanin can da ke gare shi. To sai ga wasu na laɓewa da wannan bi ba huta fa malam, wanda Allah ya ce inna azaba rabbihim ghairu ma'mun, amma mutum nawa suke laɓewa kai? To da dama ai duk ba dai ƙarshe ba ya shiga aljanna, ai sun ce to ai ƙarshen dare kasawa wai ka ji wai kai yanzu azaba ta huta ko minti guda an ka ce za ka yi ciki haka haka ga cewa daidai ne, daɗi ne. Dan yanzu hutar duniya ma Yan sha can da Malam Muhammad ya aza, sai a ce to yanzu ka zamna saman furnokin ta haƙa ƙara karatun nan. Dan Allah mutum zai zama. To balantana hutar lahira malam. Ashe ba riba ba ce, kar ka laɓe da wannan. Ka ce ai tunda dai ƙarshe dai aljanna za a da ai muna gyaran makera ba kuyi ba ne. Ko ƙarshe an kai makera ba gani ba, kashin da yake sha sai ya an azabtar da shi. To ashe ga musulmi bai son ma ko ya abin da ya shiga cikin ta ko da saƙon ɗaya ne. Balantana hawa wasu awoyi, balantana hawa wasu inuka, balantana inin lahira. Wa inna yawman inda rabbika alf sanatin mimma ta'udun. Ya ce ini guda wajen Allah kamar shekara 1000 ne fa. Eh? To an ce awa guda fa. Shekara 100 na kenan ko? Ko sama ga 100 ma. Allah ka gyara mana halayen mu. To shi yasa malai ya ce kaga al-khawfu anil ittikali ala rahmatillahi. An tsoratar, akwai tsoratarwa akan mutum ya dogara da cewa ai akwai rahama Allah, irin yadda mawaƙi ya ce aljanna ta mai rabo ce. Allah ba haka ba ne, kan makan kai aiki. التاسع عشر قول المسؤول, magana wanda ya tambaya shine abin da al-mas'ul kai magana wanda an tambaya amma la ya'lamu. An ce mas'ul shine wanda an tambaya. Mun gane zancen wanda an ka tambaya amma la ya'lamu, ga abin da bai sani ba. An tambaye kana almajiri, kana malami, ga abin da ba ka sani ba, me ya kamata ka ce? Allahu wa rasuluhu a'lam. Mun gane ko? Amma yanzu wani amma tambaye shi wata fatawa bai da ilimi akan ta, amma sai ga yana ta kewaye kewaye, to yani in ka diba fihi ikhtilafun fihi, ita kewaye kewaye sai ban sani ba, izhabu ila gairi. Ko ba haka ba? Dole sai ka ta kirkiro ka wallahi kanka. Ƙarshen ta ma wanda ma tambaye ka bai taba damuwa da kai ma sai ya shiga matsala. Kamar yanzu irin yadda ake ma almajirai, sai ga wanda babu ruwa da karatu, wanda ma ƙarshen ta an zauna majalisi suna cikin masu cin amana mutane, su aibata mutane, malumacin kaza ne, malumacin kaza ne. Amma da sun shiga sassarƙiya sai ka ga bokarkin ne wani bokal ma sai kai minti 5, 6, 10 kana saurare ne, kuma sun shiga ka ba shi amsa. Kuma ƙarshen ta ma tambayar da za shi ma cikin rashin hikima, malam da Allah ya tambaya ta ga ta nan gare mu, ya karama ya tambaya ga ta nan. Kuma yanzu in ƙarshen ta in ka sake ka ba da ma amsa ba daidai ba, yanzu tura wani bokal na to malam ma gashi ya ce kaza, sai a ta yawo da bokal kinka. Ƙarshen ta ka samu wayan maluma su ta zo ma mi sunanka a ta cewa mutane kun ba kanku girma ba, kai kaza kaza, a ta ga jawo wa kanka, sai baka sani ba shikenan, baka sani ba. Ya sauka. Kuma zan kace mutane to yanzu wannan tambaya ku yi hankuri har rana ita sannan mu yi wani nazarin ko kuma har gobe karatu na gobe, a ce abawa ne mu daga son a ce maza. Kaga mutane ba su ɗauki karatu da muhimmanci ba. Yanzu tambayar da an kai maka ƙarshen ta sai ka bincike ta tahi nawa kakin kai gare ta. Eh, saboda su aikin maluma an ɗaukai arha, kuma su suna sun ɗauki ma aikin su ba da muhimmanci ba, su kansu ba su ba aikin su muhimmanci ba. Kana zuwa wajen wani koda shi ma sai ya kawai ce dan Allah ina zakawa ne misali juju Allah shiga mu kai misi ni tana zan kana fara ce mai haka ko abokin ka ne, sai ta ba wani ba san matsayi yake ba. Attention, moi c'est juju, attention, attention, babu wasawa ne. Sai gobe ko sai wata laddi. Amma ita fatawa an doke ta ba komi ba. An Allah mutai mutai malam ko wani ta shi shirme ne da mata ta to wani wurin karatu mutai mutai la rubuta takarda mu ci ta zakai ba rubuta mai takarda sai ayyukan ku an doke shi zero, ba wani abu ba. To Allah ya sa mu gane. To shine an tambaye ka abin da ba sai ce ba ka sani ba kawai. Al-20, mas'ala ta 20, jawazu takhasisi ba'd an-nas bil ilmi, halaccin keɓe wasu mutane da ilimi, halaccin keɓanta wasu mutane da ilimi. To shi ma wannan ilimi mu fahimta ba wai ilimi na wajibi ba ha, wannan wajibi ne, wajibi ne ka ilmantar da mutane. Amma cewa da ka to in haɗa wani zaka bauta ga Allah kai ta in kana son ihota, wannan bai dace ba. Ilimin da ake nufi ilimi wanda ba na wajibci ba, wai dole sai an san shi ba. Sai ka ba wani lokaci, wani zo zan sama lokaci ilimi na balaga ko na sarf ko na kaza ko na kaza misali, Ko ilimin lugha ko kaza ko kaza misali, sai ka kebantar da wani da shi. Amma ilimi na shari'a na wajibi wanda dole da shi za a bauta ga Allah, dole ka ilmantar da wanda suke da haƙƙi gare ka, ba za ka kebantar da wasu ka bar wasu ba, saboda haƙƙi ne mai girma. To shine halaccin kebantar da sashen mutane bil ilmi, da ilimi, duna ba'd, sabanin wasu. Al mas'alatu al hadiyatu wa 20, mas'ala ta 21. Kai Abdurrahman, mun ƙara mutuka shi, to bar sirrin mas'ala ta 21. Tawadu'u sallallahu alaihi wasallam li rukubil himar, tawadu ina manzon rahama ta yanda ya hau jaki, ma al irdafi alaihi, tare da kuma goyo wani baya, ya kuma goyo wani. Asaniyatu 20, mas'ala ta 22, jawazul irdafi ala abinna ala dawabi, halaccin goyo wani ala dabbati, afwan, akan dabba. Ya halitta a shiga goyo wani saman moto ko saman jaki ko saman doki ko saman raƙumi. الثالثة وعشرون فضيلة معاذ بن جبل، فضل معاذ بن جبل. الرابعة والعشرون، مسألة 24، إذا شأن هذه المسألة، girman sha'anin wannan mas'ala ta tauhidi tana da girma ƙwarai. To mun kai ƙarshen wannan abin nan ko wannan fasali, sai fasali na biyu, babu bayanu fadl tauhidi wama yakfuru min wama yukaffiru min adh-dhunub, da abin da ta sanadiyya ta za a goge mutum zunubansa. Darasi na nawa kenan? Na biyu ko? Na'am. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kakani ke, Allah ka mana ɗauki, Allah ka mana ɗauki. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmi sun karga mu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarwa, Allah kyauta makoman mu. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasar tamu da shari da bala'i, ma shi ne Allah shirin da mu. In ba shirwa, Allah ka haɗa sharrin su gare su. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko ina. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.